Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Zaharaddin Sani ya musanta zargin neman maza. A hirarsa da jaridar Premium Times mai yada labarai a yanar gizo a ranar Lahadi 28 ga watan Janairun shekara ta 2017, matashin ɗan asalin jihar Kaduna ya bayyana wannan zargin da cewa zuƙi ta malla ne da kuma neman ɓata masa suna. A hirar, jarumin fina-finan ya bayyana cewa yana da mata da 'ya'ya biyu, Maryam da Munira, sannan ya kuma bayyana aniyarsa na ƙarin aure da wata jaruma a Kannywood wacce ya daɗe yana so, sai dai har yanzu bata amince ba. Zaharaddin, wanda ya yi fice a fitowar da yake yi a matsayin matashin takadari, ya kuma bayyana dangantakarsa da Adam A. Zango, wanda ya ce a da ba sa ga maciji, har ta kai ga baya yarda su fito a fim ɗaya ko kuma a wata alaƙa a waje. Ya ce yanzu wannan ta kau. Ya kuma ci gaba da bayyana alaƙarsa da sauran jarumai maza da mata irin su Ali Nuhu da Jamila Umar da sauransu da cewa kyawawa ne. Jarumin ya bayyana matakin korar da ƙungiyar masu shirya fina-finai ta MOPPAN ta yi wa Rahama Sadau da cewa ya yi daidai. Sannan kuma ya ce idan za a rinka yanke hukunci na ba sani ba sabo ga wanda ya karya doka, to za a gyara sana'ar. Baya ga sana'ar fitowa a fina-finai, a cewarsa yana sana'ar sayar da motoci domin shi ma'abocin motocin hawa ne. An dai sha zargin fitattun jarumai masu shirya fina-finai da baɗala a cike da wajen sana'arsu ta shirya fim. Hakan ya sa suka sa ƙafa wando ɗaya da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, musamman a lokacin mulkin Ibrahim Shekarau. Har ta kai a shekarar ta 2016, Adam A. Zango ya rantse da Alkur'ani tare da ɗora shi a kansa a cikin wani shirin talabijin a yayin hira da shi don ya wanke kansa daga zargin neman maza. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.